Bari mu leƙa Gabas ta Tsakiya mu ji abubuwan da suke tafiya game da shirin yiwuwar yaƙin Amurka da ƙasar Iran. Yariman masarautar Saudiyya wato Mohammed bin Salman ya shaidawa shugaban Iran Masoud Pezeshkian cewa Riyadh ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta ko yankinta wajen kai wani hari na soja kan Tehran ba, a daidai lokacin da tashin hankali ke ƙaruwa a yankin. A wata tattaunawa ta wayar tarho da aka yi da Mr. Pezeshkian a ranar Talata, Yarima Mohammed ya jaddada goyon bayansa ga ƙasarsa ga duk wani yunƙurin da zai warware saɓani ta hanyar tattaunawa, domin ƙarfafa tsaro da zaman lafiya a yankin, kamar yadda hukumar yaɗa labaran Saudiyya ta ruwaito. A yayin kiran, Mr. Pezeshkian ya la'anci abin da yake kira barazanar Amurka, yana mai cewa an yi su ne domin rushe tsaron yankin, kuma ba za su haifar da komai ba face rashin zaman lafiya, a cewar ofishinsa. Sanarwar Yarima Mohammed ta zo ne kwanaki kaɗan bayan makamanciyar sanarwa daga Haɗin Kan Daular Larabawa cewa ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta ko ruwanta wajen kai wani hari na soja kan Iran ba. Ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi shi ma ya yi wata tattaunawa ta wayar da ministan harkokin wajen Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman, wanda kuma shi ne Firayim Minista, a ranar Talata domin tattaunawa halin da ake ciki, inji ma'aikatar harkokin wajen Iran. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce wata babbar rundunar jirgin ruwa tana nan kan hanyarta zuwa Iran, kuma ya bayyana fatan Tehran za ta ƙulla yarjejeniya da Washington. Ƙasar Haɗin Kan Daular Larabawa ta bayyana cewa ba za ta bari a yi amfani da sararin samaniyarta ba, yankinta ko ruwanta wajen aiwatar da duk wani hari na soja na ƙiyayya kan Iran ba, bayan isowar wani jirgin ruwan yaƙi na Amurka yankin Gabas ta Tsakiya. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar ta ce tattaunawa da rage tashin hankali su ne tushe mafi inganci wajen magance rikice-rikicen da ake fuskanta a yanzu, tana mai jaddada cewa tsarin UAE shi ne warware saɓani ta hanyar diflomasiyya. Wani jami'in Amurka ya shaida cewa rundunar jiragen yaƙi ta USS Abraham Lincoln, wadda ta ƙunshi jiragen yaƙi da dama tare da jirgin ɗaukar jiragen sama, ta isa yankin da hedkwatar sojojin Amurka ta Tsakiya wato CENTCOM ke da alhaki. Haka na nufin Amurka yanzu tana da babban ƙarfin soja cikin nisan da za a iya kai hari kan Iran. Tashar talabijin ta Isra'ila Channel 13 ta ruwaito cewa wani jirgin ruwa mai ɗauke da tsarin kariya daga makami masu linzami yana kan hanyarsa zuwa Isra'ila, inda ake sa na'urar THAAD za ta iso cikin 'yan kwanaki masu zuwa. Isowar rundunar jiragen yaƙin ta ƙara tayar da fargaba da sake-saken tsananta rikicin soja tsakanin Washington da Tehran, inda ƙungiyar da Iran ke marawa baya suka yi barazanar tsoma baki a wannan karon. Sai dai wani jami'in Amurka ya ce Washington a shirye take domin tattaunawa. Ya rawaito cewa shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Iran na son ƙulla yarjejeniya, suna son magana, inji Trump. Shugaban ƙungiyar Hezbollah Na'im Qassem shi kuma ya yi gargaɗi ranar Litinin cewa duk wata barazana ga jagoran addinin Iran Ayatollah Ali Khamenei ana ɗaukar ta a matsayin barazana ga ƙungiyar. Wajibi ne a gare mu mu fuskanci wannan barazana da dukkan matakai da shirye-shirye, inji shi, yana mai gargaɗin cewa kai yaƙi da Iran zai kunna wata rikici a duk yankin. Sai dai shi kuma gogan wato shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ce wata babbar rundunar jiragen yaƙi ta Amurka tana kan hanyarta zuwa Gabas ta Tsakiya. Ya yi barazanar tsoma baki domin goyon bayan masu zanga-zanga a Iran, bayan matakan murƙushe zanga-zangar da suka yi sanadiyar mutuwar mutane da dama a faɗin ƙasar. Aƙalla mutane sama da 5,000 ne aka kashe a yayin wani jerin zanga-zangar da aka yi a Iran, a cewar hukumar Human Rights Activities News Agency mai hedkwata a Amurka. Hukumar ta ƙara da cewa ana zargin mutuwar wasu kusan mutane 17,000 yayin da katsewar intanet ke ci gaba. Hukumomin Iran sun ɗora laifin mutuwar kan 'yan tarzoma da ƙasashen waje ke marawa baya, suna zargin Amurka da Isra'ila da tayar da rikici a ƙasar. Rahotanni sun nuna cewa Mr. Trump ya taɓa tunanin ɗaukar matakin soja kan Tehran a lokacin rikicin, amma daga bisani ya ja da baya bayan an shaida masa cewa kisan masu zanga-zanga na raguwa kuma an dakatar da shirye-shiryen aiwatar da hukuncin kisa a babban sikeli.
Duk da haka, fargabar ƙarin ta'azzarar rikicin soja na nan daram, yayin da jami'an Iran da na Amurka ke ci gaba da musayar barazana. "Muna da babbar rundunar jiragen ruwa da ke kan wannan hanyar, kuma za mu ga abin da zai faru," inji Mr. Trump, yayin da yake dawowa Amurka daga taron tattalin arzikin duniya da aka yi a Davos a Switzerland a makon da ya gabata. "Ba na son ganin wani abu ya faru, amma muna sa ido a kansu sosai." Jirgin ɗaukar jiragen sama na yaƙi USS Abraham Lincoln yana tare da jiragen yaƙi masu linzami da dama. Rundunar jiragen saman da ke kan jirgin ta haɗa da jiragen yaƙi samfurin F-35C. Ƙasar Qatar ita ma ta tofa albarkacin bakinta game da rikicin da ke tsakanin Amurka da Iran. Ya shiga wani mataki mai matuƙar hatsari, wanda ke cike da hare-haren soja kai tsaye, ƙarin kalaman barazana da kuma rushewar takunkumi da aka daɗe ana bi. Daga hare-haren da aka kai wa cibiyoyin nukiliyar Iran zuwa martanin da Tehran ta yi cikin tsari a sassa daban-daban na yankin, haɗarin faɗaɗar rikicin ya zama abin da ke gani da ido, ba wai zato kawai ba. Ga ƙasashen Tekun Fasha, waɗanda tsaronsu da kwanciyar hankalin tattalin arzikinsu ke fuskantar barazana kai tsaye idan rikici ya ɓarke tsakanin Amurka da Iran, sakamakon hakan yana nan take. A cikin irin wannan yanayi, ya dace a fahimci diflomasiyyar Qatar tsakanin Washington da Tehran ba wai saka tsaki ne kawai ba, sai dai ƙoƙarin maida ƙididdiga na taƙaita haɗarin da ƙarin tashin hankalin zai ƙara tsananta. Lokuta da tashin hankali ya ƙaru tsakanin Amurka da Iran tun daɗewa suna haifar da sakamako mai zurfi fiye da Washington da Tehran kaɗai. Bayan jerin zanga-zangar da aka yi a cikin Iran, wadda bisa hasashe daban-daban ta yi sanadiyyar mutuwar dubban mutane, kalaman da ke fitowa daga Tehran da Washington sun ƙara tsananta sosai. Wannan ya haɗa da barazanar Shugaba Trump na tsoma baki domin goyon bayan masu zanga-zangar, wani abu da ya ƙara muhimmancin diflomasiyya a yankin Tekun Fasha. Yanayin ƙasar Tekun Fasha tare da tarin cibiyoyin makamashin da kuma tsaron yankin da ke da alaƙa da juna, na nufin cewa ko da ƙaramin rikici na iya saurin bazuwar rikici zuwa dukkan yankin. A kan wannan tubali, tsarin da Qatar ta ɗauka wajen mu'amala da Washington da Tehran ya kasance mai ba da fifiko ga rage tashin hankali da shiga tsakani da sasantawa da kuma ci gaba da buɗe hanyoyin siyasa a lokuta. Wani babban malamin addini mafi girma a ƙasar Bahrain ya bayyana cewa miliyoyin mutane a yankin suna shirye su sadaukar da rayukansu domin kare jagoran juyin juya halin musulunci na Iran, Ayatollah Sayyid Ali Khamenei, yayin da kalaman barazana daga Amurka ke ƙara tsananta. Ya ce wannan na nuna irin goyon bayan jama'a ga jagorancin addini na siyasar Iran. Malamin ya yi wannan jawabin ne a matsayin martani ga abin da yake kira ƙaruwar maganganun adawa da barazana daga Washington, inda ya zargi Amurka da ƙoƙarin raunana ikon Iran da martabarta addini. Ya gargaɗin cewa duk wani hari ko barazana ga jagoran Iran zai fuskanci turjiya mai faɗi. A cewarsa, tasirin Iran a cikin duniyar Musulmi ya ƙaru a 'yan shekarun nan saboda tsayuwarta kan yaƙi da danniya da kuma goyon bayan al'ummomi da ake zalunta.